Kan mafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daren Juma'a na kwanta barci, dare na ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi da Inyas da Faɗa da Sheikh Ibrahima da Abul Fatahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani saƙo ce in isar ma mutane. Ya Rasulullah, yana kuka yana kuka, na ce ya Rasulullah, wai dan me kake kuka? Dan Allah ka bar kuka. Sai su Faɗa ma duka suka fara kuka. Na ce dan soyayyar da kuke ma ma'aiki, dan Allah ku bar kuka. Shikenan ya ce to saƙon da zan baki dama, ya ce yanzu ba na ma Allah alƙawari al'umma na za su fara shiga aljanna kafin na kowa su shiga. Amma yanzu al'umma ta diba ba abin da suke in ba saɓo ba. Dan Allah zan baki, dan Allah, ya ce dan girman Allah zan baki saƙo ki isar ma al'umma. Amma ki fara kai saƙon, ya ce makarantar ku. Ya ce shikenan ba komi. Na ce ka gaya mini ko ma miye zan isar da shi. Ya ce dan Allah, ya ce ki isar ma da al'umma ta su rage saɓon da suke yi, su riƙa yawaita min salati. Ya ce saboda yanzu a duniyar nan fa ba abin da ya rage muku in ba tashin ƙiyama ba. Na ce Allah sarki. Ya ce ya Rasulullah, saɓon mami muke yi? Ya ce ke dai ki isar musu da saƙon cewa dan Allah su rage saɓon da suke, su yawaita min salati, shi zai zamanto kawai haske a gare su, saboda yanzu ba abin da ya saura a gare ku a duniyar nan. Sai na ce shikenan. Sai in ya ce to ni kam saƙon da zan baki daman ki kai ma 'yan makarantar ku, ya ce dan Allah akan yabon nan da suke yi na Annabi, ya ce dan Allah kar su bari. Ya ce gaskiya wannan makarantar taku ba ƙaramin makaranta ba ce. Ya ce ashe bayan raina zan samu inda zai gaje ni wajen yabon Annabi. Ya ce gaskiya Allah muku albarka da ku da malaman ku duka. Sai na ce mun gode. Sai ya ce gaskiya ni fa kun burge ni. Na ce, ya ce ga baki ɗayan ku. Na ce shikenan mun gode. Ce da Allah ki isar min da saƙon gaisuwa na a gurin su. Sai na ce shikenan. Sai Sheikh Ibrahim ya ce ni ko saƙon da zan baki kawai ki isar ma 'yan makarantar ku cewa ina gaida su, Allah muku albarka ga baki ɗayan ku. Sai na ce to mun gode duka. Sai Fadar Bege ya ce ni ma dai kan ba abin da zan ce sai dai in ce Allah muku albarka, Allah miki albarka, kuma mun gode da soyayyar da kike ma ma'aiki. Sai ya ce ni ko saƙon da zan baki so nake ki tafi garin Kano, ya ce ki gaida min 'yan uwana da su Hafiz da matata da ɗiyana gabaki ɗaya. Sheikh Abdul Fatah ya ce ni ko saƙon da zan baki zuwa Madinatu kawai ki gaida min matana da ɗiyana da jikokina da almajiraina gabaki ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma in kika tai Madinatu ran da ake maulidin su ki ma 'yan ahbabu Rasulullahi masu ƙasida kenan duka, ya ce na musu albishirin shiga aljanna. Ya na ce ya Rasulullah, ni baka min albishirin shiga aljanna ne? Sai ya ce ke ma ai ke an miki albishirin shiga aljanna. Ya na ce to uwaye na fa? Ya ce ki isar da saƙon da aka baki, ki su ma ki musu albishirin shiga aljanna. Ya na ce na gode. Bayan haka sai na ce ya Rasulullah, baka min lamani in ga ahlinka ga baki ɗaya? Sai ya ce za ki gansu, amma ki isar da saƙon zuwa makarantar ku za ki gansu. Bayan haka Asabar ake ta ko Samdi ko daren shi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da su Abul Abbas, Sheikh Ahmad Tijjani gabaki ɗayansu, amma da na gansu da fari ban ga Abul Abbas ba sai na biyu. Shikenan da na gansu sun yi hawa, sun yi kwalliya, sun dukkansu hawan tsanwa da fari suka yi. Ya ce ya Rasulullah, wannan adon duka dan wa aka yi shi kam? Amma ni nan gurin ya burge ni. Ya ce kawai dan kin cika min alƙawari yau zan gwada miki ahalina kawai dan shi yasa. Sai na ce kam amma na gode. Ya ce amma zo mu tai da farko. He muka da muna buɗe ta ƙoha ma muka ga wanga. Muka ga Sayyidina Ali da ƴaƴan manzon Allah Ummu Salma da Ummul Kulsum. Suka ce ya Rasulullah, wannan ina ka same ta kuma? Ya ce wallahi wata masoyiya ta ce. Suka ce kai amma mun gode, Allah miki albarka. Ya ce amma zo mu tayan kai ki wajen Sayyida Fatima. Da muka ta ita da ɗiyanta Hassan da Usaini. Da muna isowa ma tana murmushi ta iso wurin mu ta ce ya Rasulullah, wannan wace ce kuma yau? Sai ya ce wallahi wata masoyiya ta ce mai yawan yin min salati. Ya ce kai amma na gode da soyayyar ki wa mahaifina ha. Sai ta kama hannuna, shi ma ya kama hannuna muka tafi. Ya ce amma yanzu ki zo mu tai. He na ce ya Rasulullah, to ka gwada min mahaifiyarka. He ya ce to shikenan. Ya na ce kaga ya Rasulullah, na ce ni yanzu sai da Fatima fa ita ce yayata, kuma mahaifiyarka ita ce mai sunata, tunda sunan mu iri ɗaya ko. He ya ce shikenan babu matsala. He muka tai na ga mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifin shi, muka yi sallama muka to. Ya ce amma ba zan gwada miki sauran ba, ki mu fara zuwa Ki ga shehinanki tukunna. He na ce to shikenan. Muka fara shiga ɗakin Inyas, muka yi sallama da shi, shi ma muka fita. Duk inda muka tai wallahi yaban mu ake yi da 'yan makarantar mu, kawai ca suke Allah muku albarka. Na ce gaskiya makarantar nan tamu ba ƙaramin makaranta ba ce. Muka tai wanga ɗakin Abla Abbas, na ce kam, amma ni wallahi wannan ɗakin ya burge ni fa. Na zamna a inda gadon shi yake, wallahi in ka kwanta ji kake ƙasan ma tana ƙasa. Na ce yanzu a nan kuke rayuwa? Suka ce eh. Na ce gaskiya ni ma ina son yin rayuwa a nan gurin. Suka ce eh haka ne, wataran za ki zo ki yi rayuwa ke ma a nan. Na ce amma kwa da na gode. Sai muka yi sallama da shi, haka dai muka shiga ɗakin Sheikh Abul Fatai. Kahin mu shiga ɗakin Sheikh Abul Fatai, kawai da na ɗeka wata fanaitar sai na ga Sheikh Abul Fatai ƙasan wata ice mai kyau, wani tsanwa, yana ta mai murmushi. Wallahi shehin nan kamar ya san ni. Na ce a'a, ɗazu na ganka a can kuma yanzu ma na ganka a nan. Ya ce eh haka ne. Muka tai ɗakin Sheikh Gibrima da fadar bege duka. Sai ya ce da muka fito muka yi sallama da su gabaki ɗaya. Da muka fito sai na ce ya rasu.